Littafin Allon Sihiri na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta ne kuma Muhammad Umar kai gama zan karanta muku. Kun ji dai yadda ta wakana a littafi na farko. A littafi na biyu marubucin ya ci gaba da cewa Sarauniya Aqisatul Sawara ta darfafa wani ɓangare daban na cikin gidan sarautar. Ta yi ta kutsawa ta cikin wani surƙuƙi mai lunguna da yawa, har sai da suka yi tafiya mai tsawo sannan suka iso ƙofar wani gida. Ko da masu gadin gidan suka hango Sarauniya Aqisatul Sawara tare da Yarima Lubainu, wato sun tunkaro inda suke, sai suka yi sauri suka buɗe ƙofar gidan tun kafin su iso. Suna isowa ko masu gadin suka rusuna suka gaida sarauniya. Ita ko kallon su ma bata yi ba, ta kunna kai cikin gidan. Lubainu na take mata baya. Babu komai a cikin wannan gida face kayan tarihi iri-iri na ƙasar, musamman abin da ya danganci kayan yaƙi kamar takubba, masu garkuwa da sauransu, ga har da kayan kyale-kyale da na kawa kala-kala. Nan fa Yarima Lubainu ya zama ɗan ƙauye, ya kama kalle-kalle da waige-waige. Sai da suka iso tsakiyar gidan suka iske wata kwalbar sihiri wacce aka ɗora ta akan wani zagayen tubalin gini. A cikin wannan kwalba ne aka sanya allon sihirin. Nan take Lubainu ya arba da wannan allon sihiri. Ya dubi kwalbar da kyau, ya ga babu wata ƙofa ko huda a jikinta wacce za a iya zura hannu a ciki a ɗauko allon. Da iso wasu gaban kwalbar sihirin, sai Sarauniya Aqisatul Sawara ta dubi Lubainu ta ce, kai iya ƙoƙarinka da duk abin da kake takama da shi wajen fasa wannan kwalba dan ɗauko wannan allon sihiri, mu ga abin da zai faru. Ai kuwa kafin ta gama rufe bakinta, tuni Yarima Lubainu ya ɗauko wani ƙaton barandami ya sari wannan kwalbar sihirin da dukkan ƙarfinsa. Maimakon kwalbar ta dare ko ta tarwatse, sai shi barandamin ya kare bal ya rabe gida biyu. In banda tartsatsin wuta da ya tashi akan gilashin, babu abin da ya same shi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Yarima Lubainu kenan, ya ja da baya a ɗan tsorace. Ita kuwa Sarauniya Aqisatul Sawara sai ta bushe da dariya, ta sake duban Yarima Lubainu tace, to ai sai ka jarraba ƙarfin sihirin tsafinka mu gani ko zai yiwu. Lubainu bai kare ba, sai matsa dab da kwalbar sihirin ya shiga karanta waɗansu ɗalasumai na tsafi, yana shafar kwalbar da tafin hannayensa. Kwatsam sai ji wata irin iska mai ƙarfi ta sure shi ta baya, ta gwara shi a jikin bango ya faɗo ƙasa a galabaice. Ko daga nan abin da ya faru gare shi, sai Sarauniya Aqisatul Sawara ta sake bushewa da dariya a karo na biyu. Lokaci guda kuma ta haɗe fuska ta ce, ya kai Lubainu, kamar yadda na gaya maka da farko, babu wani mahaluki walau mutum ko aljan wanda ya isa ya ɗauko wannan allon sihiri daga cikin wannan kwalba face ne. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarauniya Aqisatul Sawara ta je gaban wannan kwalba ta shafe ta da hannunta na hagu. Take kwalban nan ta rabe gida biyu kamar an yanka lemon bawo. Kawai sai ta sa hannunta ta ɗauko allon ta ɗora shi akan tafin hannunta. Ta ya fito Lubainu da hannu ta ce da shi, zo ka ga irin abin da aka rubuta a jikin allon. Cikin sauri Lubainu ya zo da ita ya tsaya ya kura allon idanu. Aiko sai ga rubutun a rabe ya kasu gida biyu, kuma ba zai taɓa karantuwa ba a haka face an jona ɗaya ɓarin allon na biyu. Kawai sai ajiyar zuciya ya duba Aqisatul Sawara cikin alamun kare zuci yace, ai wannan allon da ke hannunki ba shi da wani amfani idan ba a samu ɗaya allon ba na biyu. Ko da jin haka sai Aqisatul Sawara ta yi murmushi tace, to ina tabbatar maka da cewa idan ma an samo allon na biyu aka haɗa da na rubutun da ke jikinsu ba zai karanta ba, sai an haɗa da na ukun. Ko da gama faɗin haka sai ta mayar da allon cikin wannan kwalaba. Take kwalabar ta koma ta manne tamkar bata taɓa rabewa biyu ba. Aqisatul Sawara ta ɗauke kwalabar ta juya ta fice daga cikin wannan gida. Lubainu ya bi ta da sauri. Nan dai suka yi ta bin saƙo-saƙo da lungu-lungu har suka iso inda turakarta take. A nan ne ta tsaya cak, shi ma Lubainu sai ya tsaya. Aqisatul Sawara ta juyo tana mai masa wani irin kallo mai ɗauke da murmushi da ayat tambaya. Tace, ai anan zamu rabu, ka koma zuwa masaukinka ka sake hutawa. Amma ina gayyatar ka da yamma a can filin motsa jini.
Bayan turakata domin mu ɗan motsa gaban jikinmu, in ya so gobe da safe sai mu harama tafiya. Tana gama faɗin hakan ta kunna kai zuwa cikin turakar ta, kuyangi na gyara mata hanya. Yarima Lubainu ya juya ya nufi hanyar da za ta mayar da shi masaukinsa, zuciyarsa cike da tunanin wannan kallo wanda sarauniya Aqisatul Sawara ta masa, wanda ya kasa gano ko na menene tsakanin so da tausayi ko kuma ƙauna. Kamar yadda sarauniya Aqisatul Sawara ta faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato da yammaci ta tura aka zo da shi zuwa filin motsa jini dake bayan turakarta. Yana isowa wajen sai iske sarauniya Aqisatul Sawara a tsaye cikin shigar yaƙi riƙe da takobi. Yana isowa sai shi ma aka miƙo masa silke, takobi da garkuwa. Ba tare da gardama komai ba ya karɓa ya sanya silken, amma sai ya karɓi garkuwar saboda ya ga ita ma sarauniya Aqisatul Sawara ba ta da shi. Sai ta dubi Lubaina tace, ina mai shawartarka da ka ɗauki garkuwar nan ka riƙe domin zan iya baka mamaki. Lubaina ya murmushe ce, ai in dai ke baki riƙe garkuwa ba a matsayin ki na ƴa mace, ni ma ba zan riƙe ba. Aqisatul Sawara tace, shikenan mu je zuwa, mahaukaciya haƙura. Kafin Yarima Lubainu ya buɗi baki ya fara cewa wani abu, tuna Aqisatul Sawara ta zare takobinta ta daka tsalle ta kawo masa wawan sara a kafaɗa. In ba dan Lubainu ya daka tsalle gefe ɗaya ba cikin tsananin zafin nama, da tuni ta tsarge shi gida biyu. Nan fa suka kace mai da azababban yaƙi, ta rinka kai masa mugayen hare-hare da wani irin azababban zafin nama da ƙarfin gaske, wanda ya matuƙa bashi mamaki, domin tun da yake haɗuwa da mazaje bai taɓa haɗuwa da mai kamar jarumtakarta ba. Bisa dole shi ma ya zage dantse ya ci gaba da kare hare-haren nata, amma sai ga duk da haka tana neman kuntata shi, dan ta fara tura shi jikin bango tana hana shi kyakkyawan motsi, yadda koyaya ya sakaci za ta iya gama da shi. Nan fa shi ma ya fara mai da martani. Ai ko sai yaƙin nasa ya zama abin tsoro, abin tashin hankali. Hatta kuyangi barori da dakarun da ke tsaye a zagayen filin sai da hankalin sai dugun zuma ainin bisa ganin irin azababban yaƙin da su sarauniya ke yi. Sai da suka ɗauki dogon lokaci a haka ɗayan su bai samu nasarar koda shafar jikin abokin gwamunsa ba. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Yarima Lubaini shine ko alamar gajiya babu a tare da sarauniya, alhalin shi ko ya fara haki. Ko da ya fuskanci cewar lalle zai ji kunya idan bai yi da gaske ba, sai ya sauya salon faɗan ya haɗa da kai naushi da bugu. Aiko sai ya shammaci Aqisatul Sawara ya doki kafafunta da kafarsa guda ta sama tana mai katantanwa. Amma tana faɗuwa ƙasa ta dafa ƙasa da hannunta guda ta sama kamar sufurin, ta doki kirjinsa da kafarta. Saboda ƙarfin dukan sai da Lubainu ya tsalle sama da baya faɗo ƙasa. Amma shi ma sai wuf ya miƙe tsaye zumbur, yana mai gyara tsayuwa a lokacin da Aqisatul Sawara ta duro ƙasa bisa kafafuwanta. Kawai sai ta dube shi ta murmushi tace, tabbas yanzu ba ni da wata fargaba a cikin tafiyar da zan yi tare da kai, domin na gamsu cewar kai jarumi ne na ƙwarai. Ko da jin wannan batu sai ran Lubainu ya ɓaci da ya fahimci cewar sun yi wannan gumurzu ne dan kawai ta ga iyakar jarumtakarsa. Amma sai ya ɓoye fushin nasa bai nuna mata ba. A wannan lokaci duk sun jike sharkaf da gumi, don haka sai ta shawarce shi akan ya je wanka ya huta. Amma ba za su sake haɗuwa ba sai gobe da safe yayin wannan tafiya. Nan take ko Yarima ya cire silken da ke jikinsa ya bayar gami da takobin hannunsa, ya tafi yana wajen sarauniya, yana yi mata wani irin kallo wanda ita ma ta fada cikin waswasi domin ta kasa tantance irinsa. Kallo ne mai kama da jin haushi ko na gajiya. Nan da ita ma ta juya ta nufi hanyar da za ta kai ta turakarta. Kafin alfijir ya keto tuni sarauniya Aqisatul Sawara ta gama yi musu shirin tafiya, kuma bata buƙaci rakiyar dakaranta ba ko kuyangi. Su birak ita da Yarima Lubainu suka kama hanya suka fice daga cikin birnin Rahul Bagadar bayan ta baiwa tsohuwa Dulaiba jiran gari. Nan fa Lubainu da Aqisatul Sawara suka sakarwa dawakan su linzami suka nausa cikin daji, suka yi ta tafiya ba sassauci.
Sai da suka yi ni suna tafiya ba su yada zango ba. Idan suka ji yunwa ko ƙishirwa, sai dai su buɗe jakar guzurinsu su kama cin abinci ko kuma su ɗaga battar ruwan su sha. Tsawon wannan lokaci ɗayansu bai ce uffan ba, babu wanda ya wani magana. Dab da faɗuwar rana ne dawakansu suka fara nuna alamar sarewa domin suna buƙatar ruwan sha. A sannan ne Aqisatul Sawara ta dubi Yarima Lubaina tace ya kamata mu yada zango, in ba haka ba kuwa dawakanmu za su sare. Lubaina ya murmushe ce ai tun ɗazu nake son na sanar da ke hakan, amma sai na kasa dan kada ki ce na gaza. Ko da jin haka sai sarauniya Aqisatul Sawara ta kyalkyale da dariya tace ai tun kafin ma mu babbar ni na ka sare, tunda ka bari muka kunnan doki a gasar yaƙin da muka yi da kai. Lubaina ya girgiza kai ya ce a'a, ba mu kunnan doki ba, tunda ni ne na fara kai ki ƙasa kafin ke ki kai ni. Aqisatul Sawara ta sake murmushi a karo na biyu, ta shiru bata ƙara cewa komai ba. Cikin sa'a ko sai suka hango ta fadama can gaban su nesa kaɗan, kuma a kusa da fadaman nan akwai duwatsu da dogayen bishiyoyi. Cikin murna suka ƙarasa bakin ƙoramar suka sauka. Dawakansu suka kama shan ruwa suna cin ciyawar da ke bakin ƙoramar nan. Kawai sai Aqisatul Sawara ta kwance jaka guzurinta ta ɗauko tanti ta shiga aikin kafashi. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Yarima Lubaini mamaki kenan, ya miƙe da sauri ya kama mata aikin yana mai cewa habaran ki daɗe, saboda me ba za ki umarce ni da na kafa tantin ba? Ai mulki ba wasa ba ne, dole ne na baki girman ki a wannan fanni. Sa'ad da sarauniya Aqisatul Sawara ta ji wannan batu sai ta murmushi ta ce kamar yadda nake mai mulki, kai ma ai mai mulki ne tunda ka kasance ɗan sarki. Lubaini ya murmushe ce ai ɗan sarki ba sarki ba ne, dan haka yanzu kin bani tazara mai yawa. Darajarki da ɗaukakarki a duniya ta ninka taso 10. Aqisatul Sawara ta yi guntuwar dariya tace abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ai duk sarkin da ya baro birnin sa ba sarki ba ne, tunda idan ya haɗu da wanda ma bai san shi ba zai iya wulaƙanta shi ya wuce abin sa. Ni yanzu na ajiye karagar mulki na a gefe ɗaya, na ɗauki kaina daidai da kowanne talaka, har sai bayan buƙatar ka ta biya mun koma ƙasata. Ko da jin wannan batu sai jikin Yarima Lubaini ya sanyi kuma ya cika da tsananin mamaki, ya dube ta yace ya ke wannan sarauniya mai daraja, yanzu kina nufin ki ce ba kya tsoron komai? Yanzu kina nufin ki ce ba kya tsoron irin tsananin tashin hankalin da ke cikin wannan tafiya tawa, har kike tunanin zaki ci gaba da bi na har zuwa lokacin da burina zai cika? Ki tuna fa cewa yanzu akan mataki na farko muke kawai. Akalla nan gaba akwai sauran matakai 7 zuwa 10 a gaban mu, tunda sai mun nemo ɓarin allon sihiri na 2 da na 3, sannan mu tafi neman abokan tafiyar mu mutum 3. Yayin da sarauniya Aqisatul Sawara ta ji wannan batu sai ta murmushi ta ce ai rai ba a bakin komai yake ba indai akwai biyan buƙata, kuma matsoraci har abada ba zai zama gwani ba. Yayin da Yarima Lubaini ya ji wannan batu sai ya cika da mamaki game da waswasi. Abin da ya bashi mamaki shine akan wanne dalili sarauniya Aqisatul Sawara ta siyar da rayuwarta dan ganin bukatarsa ta biya. Abinda zuciyarsa ke masa waswasi ko shine anya ku sarauniya Aqisatul Sawara ba ta da wata manufa ta bin sa wannan tafiya. Wato a zahiri dai bai ga wani abu da za ta amfana da shi ba, kuma ma dai bata gaya masa da bakinta ba. Nan dai Yarima Lubainu ya taimaka sarauniya Aqisatul Sawara suka ƙara saka fatantin nan, kuma ya kwance jakarta ya ɗebo kayan shimfiɗarta ya gyara mata wurin da za ta kwanta. Bayan ya gama kintsa komai a daidai lokacin da magariba ta kunno kai, sai suka fara jiyo kukan dabbobin daji da na manyan tsuntsaye masu shawagi a sama. Ko da jin haka sai sarauniya Aqisatul Sawara ta fito daga cikin tantin da sauri, ta tofa waɗansu ɗalasuman tsafi a gabas da yamma, kudu da arewa da kuma sama da ƙasa. Sannan ta dawo cikin tantin ta dubi Yarima Lubainu wanda ke shirin biyo ta zuwa wajen, bayan ya gama dudduba ko ina cikin tantin don tabbatar da cewa babu wani mugun ƙwaro ko raminsa. Cikin mamaki Lubainu ya duba Aqisatul Sawara ya ce menene na ga kin fita da sauri daga cikin tantin nan Kuma kin dawo da wuri? Ko da jin wannan tambaya sai sarauniya Aqisatul Sawara ta murmushi tace, na je na samo mana da tsaro ne kawai a waje. Ko dabba ko mutum ko aljan bai isa ya zo nan bai cutar da mu. Dan haka ka saki jikinka kai bacci mai daɗi. Ko da gama faɗin haka sai sarauniya Aqisatul Sawara ta nufi inda shimfiɗar ta take. Ta fara ƙoƙarin cire tufafin jikinta domin ta sa rigarta ta bacci. Cikin hanzari Yarima Lubainu ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Da yake a wannan lokaci wata irin iska mai sanyi ta fara kaɗawa. Sai Yarima Lubainu ya je ya samo itatuwa ya kunna wuta, ya zauna a gaban wuta yana jin ɗumi. A daidai wannan lokaci ne ya ji yunwa ta kama shi. Dan haka sai ya buɗe jakar guzurinsa ya fito da abinci ya kama ci. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ji takun sawo a bayansa. Cikin zafin nama Lubainu ya zare takobinsa ya miƙe tsaye zumbur. Ko da ya arba da abin da ya tunkaro shi, sai ya sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa a lokacin da jikinsa ya kama tsuma. Ba wani abu ya gani ba face sarauniya Aqisatul Sawara sanye da wata doguwar riga fara mai shara-shara wacce ta bayyana komai na surar jikinta. Ganin tsananin kyawun surar jikin nata ne yasa jikinsa ya kama kyarma, kuma zuciyarsa ta kama buga da sauri da sauri kuma da ƙarfi. Tunda Yarima Lubainu ya taso a rayuwarsa bai taɓa ganin ƴa mace haka ba a rayuwarsa sai wannan karan. Dan haka sai danne zuciyarsa da ƙarfin tsiya, duk da cewa ba shi da cikakken lafiyar da zai ji wani abu, sai zuciyarsa ta rinka harbawa. Ita ko sarauniya Aqisatul Sawara ta zo masa ne a cikin wannan siffa dan ta jarraba iyakar haƙurinsa, duk da cewar shine mutum na farko da ya taɓa ganin ta haka. Kai tsaye ta matso dab da shi ta dube shi cikin murmushi mai rikita ƙwaƙwalwa da hankali. Tace, shin na baka tsoro ne bisa jin sautin tafiyata? Ba tare da ya ɗago kai ya dube ta ba, sai ya yaƙe sannan ya ce, ai dole ne na ji tsoro tunda ban taɓa zaton zan ji wani motsi a bayana ba. Ko da jin haka sai ta bushe da dariya, sannan ta kama hannunsa suka zauna tare a gaban wutar, suka ci gaba da jin ɗumi tare. Ko da Lubainu ya ga ta ƙi sakin hannunsa sai ya miƙe tsaye ce, ina zuwa. Kawai sai ya zagaya bayan tantin yayi kamar yana bawali ne, sannan ya dawo. Da ya dawo sai ya sake zama kusa da ita suna fuskantar gabas, amma wannan karan bai yadda sun zauna dab da dab ba, sai da ya zama na cewa akwai tazarar kimanin taku uku a tsakanin su. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayan su bai ce uffan ba, sannan Lubainu ya ajiye zuciya ya dube ta ce, ranke daɗe, ya kamata ki je ki kwanta ki bacci tunda dare ya soma kuma akwai gajiyar tafiya a tare da ke. Wai shin ma menene dalilin da yasa kika fito ne alhalin gashi kin yi shirin bacci? Lokacin da sarauniya Aqisatul Sawara ta ji wannan tambaya sai ta murmushi ta ce, ya kai Lubainu, kai sani cewa a rayuwata tun daga ƙuruciyata har zuwa girmana ban taɓa kwanciya ni kaɗai ba a cikin turakata face tare da kuyangina. Yau gashi zan kwana ni kaɗai a cikin tanti kuma a cikin daji. Tabbas ko na kwanta bacci ba zai zo min ba face ina jin numfashin ɗan adam a kusa da ni. Bisa wannan dalili ne na kasa bacci har na fito wajenka. Abinda nake so da kai yanzu shine ka zo mu koma cikin tantin nan mu kwanta mu bacci. Ko da jin wannan batu sai idanun Yarima Lubainu suka zazzaro. Ya dube ta cikin alamun tsananin firgici da tsoro ya ce, gaskiya ba zan iya bacci a kusa da ke ba. Ranki ya daɗe, ki sani cewa babu wani ɗa namiji da zai ganki a cikin irin wannan yanayi bai ruɗe ba ya kamu da sha'awarki da sanki. Ni a matsayina na saurayin da bai taɓa sanin ƴa mace ba kuma wanda yake nisanta ku, dole ne na ji tsoron tarayya da ke. Ko da Lubainu ya zo na azancansa sai sarauniya Aqisatul Sawara ta kyalkyale da dariya sannan ta ce, kamar yadda baka taɓa sanin ƴa mace ba, ni ma ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba, dan haka na baka amanar kaina. Ina mai tuna maka cewar samun yin barci na yana gare ka. Ko da gama faɗin hakan sai sarauniya Aqisatul Sawara ta miƙe tsaye ta shige cikin tantin, ta je ta kwanta akan shimfiɗarta, kanta na kallon saman tantin, ta faɗa kogin tunani. Shi ko Yarima Lubainu da ke zaune a waje gaban wuta sai miƙe tsaye ya kama kai kawo cikin tsananin damuwa da waswasi. Daga can sai juya ya shiga cikin tantin, ya shimfiɗa gefe ɗaya nesa da inda Aqisatul Sawara ke kwance kwanta.
Yana kwanciya sai zuciyarsa ta tafi zuwa tunanin irin gwagwarmayar da ya a baya. Yana cikin wannan tunani ne kuwa bacci ya sace shi har yana munshari bai sani ba. Kuma bai farka ba sai da gari ya waye, rana ta ƙwalle. Yarima Lubainu na buɗe idanunsa sai hango shimfiɗar sarauniya Aqisatul Sawara wayan, wato babu kowa a kai. Ko da ya arba da abin da ke kan shimfiɗar sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya kama da tsananin mamaki. Ba wani abu ya gani akan shimfiɗar ba face allon sihirin nan na sarauniya Aqisatul Sawara. Allon ne tsurarsa akan shimfiɗar, wato an cire shi daga cikin kwalbar da ta lulluɓe.